Kuma ni ne wanda yayyina suka amince mani da shiga ɗakunansu komin dare. Sun bani amana, sun yarda da haka. Na gode wa Allah akan hakan nan. To wannan tarbiyya, mahaifiyata abinda ta ƙi a duniya ƙarya. In dai ba ta duka na, amma in na yi ƙarya to za ta samu bulala. Ba ta son ƙarya, ba ta son ƙarya. To wannan kenan. Kuma Allah ya jarrabe ni da haƙuri, Allah kuma ya jarrabe ni da in faɗi gaskiya. Dalili da renon mamana, kuɗi in na yi asusu, taro sisi kobo 100, ina so in bata, ina tsoro kata ce na ɗauko, sai in je bola inda ake zub da sharan, samu tsumma malam, in ɗaure kuɗin nan, sai in riƙonce da in ce na tsinta wace ko na tsinci wannan a kan titi, ina ka ɗauko? Na ce gashi, ki duba ki ga, ban sani ba, na ji kaman kuɗi. Sai ta karɓa ta ce kuɗi ne. To ka je ka bi hanyar nan ka dinga duba, in ka ga mutum na duba ƙasa ka tambaye shi. Sai ya kwana 7 sannan ta fara amfani da kuɗi. Wannan abin kenan. Kuma dukkan mutum idan ya tsare gaskiya, ya kuma riƙe amana, ya kuma zauna da mutane babu ƙyama. Don mu mun tashi a Gume Road da Bayarabe da Gwari da Inyamuri da Bahaushe da kowane ƙabila. Ɗaki na samari sukan kai 20 da wani abu. Muna cin abinci tare, muna bi. A kan dalilin haka wasu da yawa sun musulunta a cikin al'amarin, Allah ya yarda. To wannan shine hikima: haƙuri, riƙon amana, dauriya. Na taɓa fa dawowa da shi baset ɗin nan tuwa na sati 3, kwana 21. Na dawo na yi wanka, ina da amaryata, uwar yaran nan. Sai na ni ya kira ne ya ce yanzu in koma Kaduna. Wallahi ban ko gardama ban mashi ba. Na shigo, mata ta ce kuma za ka koma yanzu, ka dawo yau ka na ce ina ruwanki, yi haƙuri. Na shirya na koma. To idan mutane suna son su wanye su ji daɗi, mutane kuma su amince da su, to su guji kayansu, su kuma gode wa Allah da abin da Allah ya ba su. Duk wanda bai da godiya ba zai ci wata gaba ba. Abokanai na sun fi 1000 yau, wallahi malam babu su. In na fara lissafi, akwai wani hoton makarantarmu na ɗauko na diba da ticocin da yaran, ba kowa, da sun mace, duk sun mace. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ku yi haƙuri da jawabin, ku yi haƙuri.
Baba, Allah saka maka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ɗan hajiya.
Na'am.
A cikin wannan bayanin da baba yake mana, na ɗauki wani babban darasi.
Na'am.
Baba ya ce ‘ya'yansa sun kai 100. Babu wanda ya taɓa jawo masa magana.
Sosai.
Ka san dalili?
A'a.
Wallahi, tallahi, da halal ya ci da su, da halal ya karantar da su, babu yadda za a yi wani ɗa ya zama masa matsala. Saboda haka mu ɗauki babban darasi. Ciyar da iyali da haramun yana da mummunan hatsari. Kawai shine ni abin da nake so in faɗa. Ɗaya daga cikin darasin da na ɗauka a abin da baba ya faɗa.
Ɗaya daga ciki. Zan yi jawabi akan abin da ya sa na bar aikin mota. Bayan tafiya ina cikin aikin mota, na gama da Besed da ya tafi, na buɗe workshop zan yi aikin makanikanci. Sai na ga ashe in ba ka yi ƙarya ka zalunci wanda ya kawo kaya ba, ba za ka ci abinci ba. Abin da ya sa na bar tuƙi, na tuƙa tanka har zuwa Victorian Island, na ɗauko mai lokacin yaƙi, muke supplying mai zuwa war front a wannan lokaci. Sai na ga idan ba ka yi sata ba na mai, ba za ka zama wani abu ba. Na ce to sana'an tuƙi in dai sai na yi sata in ci, wallahi ba na yi.
Yanzu haka gidana ko in ban bar cefa ne ko kobo ba na zantar da abinci ban cin shi sai an gaya min ina aka samu shi. Sai an gaya mini yawa in bashin ina aka ci aka samu shi. Lallai magana da malam ya yi gaskiya, wallahi mu yi haƙuri da halal ɗin da Allah ya bamu, mu kuma gode. In ka gode, in shakartum li azidannakum, Allah zai maka ƙari. Kai gode wa Ubangiji ga halin da kake ciki. Arzikin nan fa ya kattaba maka shi tun kana ciki. Babu wani abin da zaka ƙara ko ka rage. Rufu'atul aqlam wa jiffati suhuf. Saboda haka maganar da malam ya faɗi gaskiya ne. Cin halal yana daga cikin ƙwarin jiki da lafiya. Yanzu haka ina zuwa gona. Kai ba gona ba, jiya zan fito yau aka ce faskaran da na yi ya ƙare. Ina da gatari wagege. Guma-gumai ya kannan shi wanda suke aikin gona in suka kawo nake faskara wa kaina. Ina da lafiya. Kuma da a ce na imani har ga Allah, da a ce haramun ne duka, ban ce fa ban cin haramun ba, in na tsinta zan ci. To amma dai in so shi babu. Farauta na tafi malam, ina jin yunwa, gonan arna mutanen dajin ya nuna amma na kasa ci sai da na bi turba na tafi gida. Na tada su suka sha ba Alhaji, ka ɗiba ka ci, wani ce ban ci, ku je ku ɗebo min ga kusule biyu na da sisi. Sannan suka kawo, sannan na ci. Kuma ga sunan ba wanda zai ce in yana jin yunwa ina tura shi je wani aikin banza don ya samu abin da zai ci. Sai dai su jira ni, ni in je in yi 'yar murya ga yayyina su bani, sannan in zo masu da shi su ci. Alhamdulillah. Yara ga sunan kannan makaranta, ni daga ƙauye mil 20 ne zuwa Kaduna. Yara biyu suna nan ƙannansu. Kullum kowane kwana 5 sai na biya kuɗin mota tafiya da dawowa har suka gama. Daga nan suka je Zaria suka gama uku sannan suka dawo. Alhamdulillahi a irin wannan rayuwa wanda Allah ya ɗaura ni a kai, na gode. Nakan yi rashi in rasa, in rasa, in rasa, amma alhamdulillahi ban taɓa sa idanu ga kayan wani ba. Na kuma gode wa Allah.
Baba, kamar yadda babanmu Coach Aminu ya ce ya ɗauki darasi har ya faɗi darasin da ya ɗauka a cikin bayananka da kuma janyo hankali da kai wa duniya baki ɗaya. Ni kaina na ɗauki wani darasi a cikin bayananka.
Na'am.
Kuma hakan ya sa za mu bi cikin ɗakin shirye-shiryen nan, jama'a za su faɗa maka su ma cewa sun ɗauki darasi, sai su bayanin darasin da suka ɗauka saboda mutanen waje su ma za su ilimantu, kuma za mu buɗe musu layin waya su ma su faɗa mana darasin da suka ɗauka a bayananka baba. Maryam, ki ɗauki abin magana.
Ubangiji Allah ba su iko. Allah ya sa shi amfani su.
Amin. Anti Maryam, wane darasi ke kika ɗauka a bayanan baba?
Na ɗan Hajiya. To, ɗan Hajiya, Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin.
Sannan kuma ni ba zan kira shi baba, zan kira shi kaka. Saboda a matsayina ni jika ce wajen kakanmu. Gaskiya darasin da na koya shine godiya da abin da Allah ya baka, wadda ya ce contentment. Kaga rashin godiyan ne yake sa mutane yanzu suke shigan matsaloli daban-daban. Musamman in ka duba yaranmu ma na yanzu, yaran zamani sun shiga wani hali saboda rashin godiya. To ni kam darasina shine godiya ga abin da Allah ya baka. Allah ya saka da alkhairi kakanmu.
Amin. A ba ma Phoebe. Kin koyi wani darasi a bayanan baba?
Dan Hajiya, zan ce na koya ba kaɗan ba, da yawa. Har dama ma hawaye ya so ya fita ma ido, amma na riƙe kaina. Baba ya jira lokacin Allah, kuma Allah bai bar shi ya sha kunya ba a yayan shi. Saboda duk wanda yana tare da Allah yana da komai. Duk wanda ya jira Allah, Allah ba zai bar shi ya sha kunya ba. Shi ya sa har a tsufan shi ma bai san me ake kira kunya ba. Ina son ce ma baba Allah ya kara mishi lafiya.
Amin.
Sannu baba, mun gode sa.
Akwai mai abin faɗi a cikin ɗakin shirye-shiryen nan? To a bashi abin magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
To, ina ma baba godiya da bisa ga maganganun da ya faɗa. Ni dai bana ji Hausa sosai, Amma abun zan faɗe ta a dunkule bisa ga bayanin baba. Baba dai ya dubi bayan shi, bai dubi gaba da shi ba. Me nake nufi a nan? Ina nufin in ka duba bayanka, to ba za ka ji kunya ba. Me bayanka? In duk abin da kake da shi, to fa in ka duba wani ɗin fa bai kai ka ba, wanda yana, ina nufin wanda yana bayanka kenan. Ko ba haka ba ne? Amma inda yana da shi, abin da yake da shi, sai ya bar shi ya duba wanda yake gaba da shi bisa ga abin da yake da shi, to kaga ba zai gode wa Allah ba. Ko ba haka ba ne? To baba ya duba bayan shi, duk abin da yake da shi, to ya duba fa akwai wani wanda bai kai shi ba. Ko ba haka ba ne? To alhamdulillah, amma kuma ya ji tsoron Allah, kuma ya riƙe gaskiya. Bisa ga riƙen gaskiyan shi nan gashi yanzu a tsofan shi nan har yanzu gashi gaskiyan shi din shine ya sani kuma da Allah shi. To alhamdulillah, mu dai yara ne, muna baba fatan alkhairi. Allah Ubangiji Allah hana shi kunya a duniya.
Amin.
Kuma ya hana ƴaƴan shi, ya hana mu ma jikokinsa.
Amin.
Allah Ubangiji Allah sa mu yi koyi da baba.
Amin.
Allah Ubangiji Allah sa mu ma mu riƙe wannan iya gwargwado bisa ga baba.
Amin.
Kuma ina wa gidan nan addu'a, Allah Ubangiji Allah wa baba Uma, babanmu Ahmed Isa, muna mar addu'a, Allah Ubangiji Allah ba shi ƙarfin gwiwa, Allah ba shi lafiya.
Amin.
Kai ɗan Hajja, muna ma addu'a, kai ɗin ma Allah Ubangiji Allah baka lafiya.
Amin.
Allah ba duk ma'aikacin da suke gidan nan da masu saurara da wanda suke ciki, Allah Ubangiji Allah kowa ya sa ya ɗauki darasi bisa ga abubuwan da kuke faɗa nan gaskiya, da abubuwan da kuke faɗa mana bisa wannan makaranta ne. Duk wanda bai je makaranta ba ma, ni dai ban je makaranta ba, amma bisa ga sauraron abubuwan da kuke faɗa, alhamdulillah, alhamdulillah, na ilamtu iya gwargwado dai yanda zan cuce mutu. Allah Ubangiji Allah riba ni da wannan abu.
Amin.
Allah sa dai ni a cuce ni da in cuci mutum, da in cuci mutum gwanda mutum ya cuce ni. Na san ina da riba a nan tunda ba ni na cuta ba. In na ga dama zan yafe mar, in ban ga dama ba shikenan, Allah zai biya mun hakkina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gashi can a baya.
Na gode wa gidan nan. Baba, Allah ya albarkace ka.
Amin.
Allah ya sa mu kasance a cikin albarkanka.
Amin.
Na zo gidan nan na sinta abubuwa da yawa. Korafi na kan ban faɗe shi ba, amma kullum na hawaye nan. Don me? Na ga abubuwa wanda ya dame ni a rayuwar mutum. Gashi kuma baba ya zo ya faɗa dalla-dalla abin da zai sa mutum ya daɗe a duniya, abin da zai sa kwanakinka ya rage, ya faɗe shi yau. Sai na yi hawaye. Dalilin me? Lokaci wanda babana zai bar duniya ya ce mani, abu biyu ne za ka bari a duniya, ayyukanka da sunanka shi ne za ka bar su a duniya, dolenka ba za ka tafi da su ba. Gashi yau an sake mani kari, abin da bai fada mani ba ma yanzu na ji a gurin saran shi yau, don shi ma yana da shekara 98 ne ya bar duniya. So na gani baba yana da ƙarfi, da alama zai wuce wannan shekaru.
Sha Allah.
Don ba mai shekaran shi yanzu za ka gan shi yana da ƙarfin shi, irin masu cin amanan nan da kyar ka gansu suna da ƙarfin su yau. Ba za ka ga mai shekaran yana da ƙarfin shi irin nashi ba. So Allah ya ma ɗakin nan albarka.
Amin.
Allah ya ba mu hikima na zaunawa duniyan nan mu karasa lafiya kamar na baba.
Amin.
Na gode. Allah ya sa albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Gaskiya abin da na tsinta a cikin maganar baba wanda ya
Ka kai ma abin maganan kusa da baki.
Wanda ya zama man darasi sosai na ji shi a rayuwata shine haƙuri. Duk abin da ya tattaɓa mu ya ɓata mana zukata, mafi yawan shi haƙuri ne, rashin haƙuri ne. So da yawa abubuwa za su same mu sai mu ga kamar Allah ya manta da mu, ko in mun yi haƙuri, in ba mu yi haƙuri ba, ba za mu same shi ba. A gaskiya idan mutane suka kasance masu haƙuri kuma masu kiyaye halal da haram, insha Allahu rayuwa za ta yi albarka. Wannan shine ni abin da nake ganin al'umma ya kamata a mai da hankali sosai, a kiyaye halal da haram, sannan a kasance da haƙuri sosai. Na gode ma wannan gida mai albarka, Allah ya maku albarka, Allah ya ƙara azaƙa.
Amin.
Assalamu alaikum wa.
Hajiya Abata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ma wannan gidan albarka.
Amin.
Allah ya koma da baba gida lafiya.
Amin.
Allah ya tsare su ya kare su.
Amin.
Allah ya ba mu ikon ɗaukan abin da baba ya yi.
Amin.
Allah ya ƙara mana jin tsoron Allah.
Amin.
Allah ka ɗauki kwanan nan da haƙaƙuwan wasu. Allah ka ba mu ikon aikata aikin alheri irin na baba.
Amin.
Allah ya tsare ya kare. Mun ɗauki darasi da yawa. Allah ya ba mu ikon iyawa.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya Rabi, akwai mai wani abin cewa a cikin ku?
Eh.
To bismillah.
Assalamu alaikum. Abin da zan faɗa shine na ji bayani sosai bakin baba, sai na ga ina da uba, ya aka yi na rasa uba a wancan lokaci mai tsawo. Baba, na sha wahala a rayuwa na kyara da zagi da aibatawa akan abin da ba ni na kaddara ba. Ni ma na tsinci kaina ne. Baba, da na san inda kake sai na bi ka, na san za ka share ma hawaye. Ba san inda kake ba. Da ni da yara na mun tashi a cikin tsangwama da kyara. Akan haka mijina ya tafi da tashi. Allah ya haɗa ni da kai baba. Abin da ya faru a rayuwata ban sani ba, ba wanda ya kaddara ma kanshi da zai zo duniya. Ya tsinci kanshi ne a duniya. Mutane suna wa mutum hukunci da kaddarar shi maimakon su mai hukunci da halin shi na ƙwarai da tsakanin shi da Allah. Tunda Allah ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Baba, wannan shine kukan da nake yi. Na san da na san inda kake tasowa na sai na bi ka, saboda zan ga kai ne ubana. Amma Allah bai kaddara haka ba baba. Wannan abin shi ke min ciwo. Shi yasa nake fatan da taimakon Allah da taimakon wannan gida. Ni ban kawo ƙaranka ba, amma ina ganin kana daga cikin wanda da yardan Allah za ka zama sila haɗuwa na da mahaifina. Mutane su ga ina da uba kamar yadda uwata ta rasu a hannuna. Wasu suna nan ba su san uwar ba ko uban ko danginsu. Ana kyaransu, ana tsangwamar su. Wallahi sai da aka kira ni aka ce min wai na tona ma kaina asiri. Ina da surukai, na zo ina faɗa ma duniya asali na. To wani asali baba? Tun ina budurwa har na yi aure, wallahi ba wanda ya aibata ni ko ya wulaƙanta ni. Amma ina aure a gidan aure aka fara cin zarafi na da aibata ni. Haka aka yi ta min har na girma, yara na suka girma. Wallahi baba, da na san inda kake da na bi ka, da ban yi rashin uba ba baba. Wani shine abin da ke damuna baba. Ka taimaka ka yi bayani mutane su gane ba ni na kaddara ma kaina rayuwa ba, Allah ne ya kaddara min rayuwata. Wasu sun halaka kansu don irin yadda suka tsinci kansu, wasu sun yadda 'ya'yansu don irin yadda suka tsinci kansu. Amma cikin rahama Allah, Allah ya tsare ni ya kare ni har na yi aure na haifi 'ya'yana. Shin laifin nawa ne? Ba kaddara ta bace? To wallahi ina son iyayena, ina ƙaunar su don su ma kaddarar su ce. Ni kuma ina fatan in cika da imani. Allah ya mu zuri'ata albarka, wanda zan gansu da wanda ba zan gansu ba, tunda da taimakon shi ne har na kawo yau baba. Wannan shine damuwa na, shine kukan da nake yi. Ina fatan Allah ya sa hukuma ta tsaya tsayin daka ga wanda suka tsinci kansu a wannan kaddarar, ta kare musu haƙƙinsu, domin ba laifinsu ba ne, ba suka shirya ma kansu kaddara ba, ba suka kawo kansu duniya ba. Baba, ina fatan kai wani abin da zan ji sanyi a raina a matsayinka na uba a gare ni, ko na kalma ɗaya ne, da fatan alkhairi. Wannan shine abin da zan faɗa.
A ba baba abin magana. Baba.
Na'am.
Mamanmu da take zaune a nan.
Na'am.
Kalma ɗaya take buƙata tak a gurinka wanda zai sa ta ji daɗi a rayuwarta da kuma jin kasancewar ta ƙara samun uba kaman ka.
Haka. Kana nufin magana da Rabi ta yi?
Na'am.
Ai, ta yi magana ƙwaƙƙwara. Duk mutum musulmin da ya ce ba shi ya yi ƙaddara ba, Allah ya yi shi. Ya yi imani da Allah da abin da Allah ya kawo. Wannan magana a zaune take. Rabi ba ta saɓa wa Allah zuwa duniya ba, don ba ta aikata abin da yake na haramun ba. Kuma ai waɗanda suka aikata ko suke aikatawa a yanzu ɗin, ko da waɗanda suka gabata, Akwai wanda ya isa ya hana Allah yin rahamarsa ga inda ya so?
Babu.
La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru zunuba jami'an. Babu abin da ya kamace ta illa yi masu istingifari da du'a'i. An kuren gano mahaifinta saboda ya ɗauki lokaci. Mun zauna da David, ya gaya mani a yau, a yanzu zancen nan ko ɗazun na faɗe shi, shekaran shi 83 a duniya, don mun yi taɗi da shi makarantansa da sauransu. To wanda duk ya kai shekara 60 in an ce ba shi, ai ba za ka yi mamaki ba. Wanda in ya kai 80, mu da muka kai haka ba dabaran mu ba ne, wani alkawali ne na ajali bai zo ba. Idan ajalin zama ya yi, ba wanda ya isa ya hana mu. Zan ba ta shawara ta gode wa Allah da tana da musulunci. Samun wannan musulunci, ta yi tawakkali, ta bi tauhidi, ta yi tawakkali ga Allah, ta kula da 'ya'yanta. Batun Basit, idan Allah ya ƙaddari cewa za su sadu, za su sadu. Wallahi tun maganan can da muka yi da shi wanda na gaya maku, yankewa kenan tsakanina da shi, baya kirana. Wannan yaro ba inda ban matsa mashi ba, malami ne a secondary school, yana kula da kwamfuta ne, shugabansu ne. Ya yi wa bincike ƙwarai iyayensa saboda mu faranta musu rai. Allah Ubangiji bai yi ba, babu wanda ya isa ya raya abin da Allah bai raya ba, abin da Allah bai yi ba ba mai yin shi. Saboda haka ta yi ta ɗauki ƙaddara nata da kyau. ‘Ya'yanta suna nan, ita tana da musulunci, su ma musulmai ne, kuma ta yi dalilin alkhairi gare su.
Anti Maryam, a ba shi abin magana. Ya sunan ma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Usman Idris.
Usman Idris. Ga yayyinka, ka je ka rungume su, ke kuma ki zo ki tsuguna a gaban baba ya sa miki albarka mama. Sannan ya miki addu'a. Allah kuma zai ci gaba da rayuwarki, za ta ci gaba da kyau, tafi na wasu ma irin ki kyau. Za ki zama abin alfahari a cikin al'umma. Baba zai ki tsuguna a gaban baba, baba zai miki addu'a ta musamman wacce kowace ya take buƙata uba ya mata. Kai kuma ka je ka rungumi yayyinka, ga su nan a gabanka, yayyinka ne.
To, abin da nake so da kai, nake so da ku da ke da 'ya'yanki gaba ɗaya, ku rungumi ƙaddara, ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah, kar ku ɗebe tsammani da samun rahama. Su sun yi nasu yayi, ku kuma ku yi taka naku rawa ta yadda Ubangiji zai amince maku. Ta nan ne za ku tada 'ya'yanku kuɗin da aka haifa, ku sanar da su alkhairi ba sharri ba. Kar ku sa rai cewa wani yana da abu kaza mu ba mu da shi. Ku nemi arziki wajen Allah, shi kaɗai adda shi. Allah ya maku albarka.
Amin.
Ina roƙon ɗakin nan ta yi mani abu guda. Abu gudan nan da nake so, abu gudan nan da nake son ɗakin nan ta yi, mu taru da dukkanmu mu karanta musu Fatihatul Kitabi ƙafa ɗaya, wanda shi ne tushen komai. Allah ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, ban baka Qur'ani da sabal masani ba? To wannan sabal masani shine tushen addu'a. Duk abin da za ka yi baka yi da shi ba, ragagge ne. Cikonsa shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu karanta Fatiha kafa ɗaya wa wa'annan bayan Allah. Ubangiji Allah ya ba su abin da duk ba su da shi, ya kuma warkar da zuciyansu, ya shirya da su tafarki madaidaici, ya tsira da su daga sharrin shaidan. Albarkan bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Mu taya su da kuma ayatul kursi, babban aya cikin Alkur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Qul huwallahu uku uku. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqan wa ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa lisanan zakiran wa qalban khashi'an wa batna sabiran wa tawbatan qabla al-maut wa nasiban wa maghfiratan ba'da al-maut wa nasiban min al-jannati wa najati min an-nar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya maku albarka.
Amin.
Ubangiji Allah sa ba ku sakina.
Amin.
Ba ku natsuwa. Rabi.
Amin.
Amin.
Rabi, ina maki alƙawali duk lokacin da kika samu wata matsalan tunani, in kika ziyarce mu zan kwanta maki da hankali, zan saurare ki. Abin da zan iya zan yi maki tsakani da Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Abin da ba zan iya ba kuma zan gaya maki. Allah baki haƙuri. Allah ji kansu. Allah gafarta musu in suna da rai, Allah ji kansu.
Amin.
Sannu sannu. Na gode.
In za a gyara. In za a gyara.
Na yi da saƙon da ka yi mani ɗan Alhaji. Ɗan hajiya ko?
Eh.
To, a duk ɗaya da alhajin da hajiya duk ɗaya.
Duka ɗaya ne, haka ne baba.
To madalla, na gode.
Baba mun gode.
Na gode.
Baba mun gode. Allah saka maka da alkhairi. Allah ya mai da kai gida lafiya baba.
Allahumma amin.
Allah ya mai da kai gida lafiya kuma Allah ya raya maka duka zuri'anka.
Allahumma amin. Na gode.
Mun ji daɗi da kasancewarka tare da mu yau a matsayinmu na jikokinka. Allah, Allah, Allah ya ƙara kare mana kai baba.
Allahu akbar. Allahumma amin.
Anti Maryam.
Amin.
A je da su can ɗayan studiyon su zauna su zanta tare gaba ɗaya kafin mu gama ci.
Alhamdulillah.
Insha Allah sai mu. Baba ku je ku zauna. Kuma in baba yana buƙatan wani abinci ko wani abu, Anti Maryam a bashi. Eh. Masu kallon mu da saurare, ɗan lokacin da ya rage mana wanda muke da shi, za mu buɗe layin waya domin ku shigo cikin ɗakin shirye-shiryen